الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya haɗa mu a wannan farfajiya mai albarka, majalisi na Ima Allah. Muna fatan Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Na biyu kuma, ni gaskiya ban taɓa ganin inda ake haɗa mutane a ƙanƙanin lokaci ba irin wannan lokaci. Saboda haka muna fata Allah ya sa albarka. Muna fata duk waɗanda suka zo, kuma abin da ya fi ban sha'awa ma, iyaye dattijai da suke nan, Allah ya sa rayuwanku ya zama mai ƙarshe mai kyau. Na biyu, akwai yara 'yan mata, su ma muna musu addu'a, Allah ya sa su tashi su yi girma mai kyau. Na uku, akwai matan aure, su ma muna musu addu'a. Zaurawa ne dai ina ga babu a nan. Akwai zaurawa? To. Ma kuma ai, salamu alaikum. Da muna addu'a su ma Ubangiji Allah ya ba su mazaje na gari. Idan baƙin hali suka yi wa mazajen, Allah ya shirye su. In kuma mazajen rasuwa suka yi, Ubangiji Allah ya ba su waɗanda za su riƙe su kamar mazajensu. To, ne maganganu na dai guda uku ne. Na farko shine akan inganta tauhidi. Inganta tauhidi shine kaɗaita Allah wajen bauta masa shi kaɗai ba tare da an masa kishiya ba. Na biyu, ɗaukan matsayi na Ubangiji a bashi shi kaɗai ya cancanta. Na uku, nisantan waɗanda za su baki magani ko taimako da nufin su kautar miki da aƙida, su raba ki da Allah. Musamman iyayenmu tsofi waɗanda suka daɗe ba su da lafiya, ko Allah ya jarabe su da jikoki waɗanda suka zo da wani halitta saɓanin na sauran mutane, a ce aljani ne, a ce mayu ne, a ce sihiri ne. A duka waɗannan malaman musulunci sun yi magana, suka ce abubuwa ne waɗanda mafi yawansu ba su da asali a shari'a. Akwai abubuwa waɗanda yake samun yara. Za ka ga yaro an haife shi, ya zo duniya, wani baya magana, wani baya tafiya. Idan ka je wajen masu magani, abin da za su ce yaron ma, wani ma a ce ma ba mutum ba ne. A ɗauki yaro a kai shi bakin ruwa, ko a je a haɗa masa abubuwan da zai kawo sanadiyar mutuwarsa. To duka waɗannan abubuwa ne waɗanda Allah sai ya kama mutum da shi. Kisan rai guda ɗaya, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk musulmin da ya zubar da jini, da ki zubar da jinin mumini, in ji Annabi Muhammad, gara ki ɗauki diga da ceburi ki rushe ɗakin Ka'aba. To muna roƙon Allah ya kiyaye mu. Na biyu, wannan waje da na gani, alhamdulillah, mu ma in Allah ya yarda akwai gudumawa da za mu bayar. Gudumawan da za mu bayar shine, na farko, akwai mutane bayin Allah da Allah ya haɗa mu da su, waɗanda muna ba su shawara kuma suna karɓa. Musamman akwai wani foundation na wani bawan Allah, ana ce ma foundation ɗin Yaya Ebose Foundation. A gaskiya bawan Allah yana ƙoƙari sosai. Daga cikin ƙoƙarin da muke fata da tunani shine wani hanya da za a bi a ƙarƙashin wannan munazzama, mata, maza, yara marasa ƙarfi A taimaka musu da magunguna da kuma abin da ya shafi hidima na rayuwa ƙarƙashin koyarwa ta addinin Musulunci. Misali, yanzu a rayuwar da muke ciki akwai matan da ta je asibiti, an yi ta shan wahala, amma har yanzu Allah bai kawo warakarta ba. Sai kuma Allah ya rubuta maganin yana cikin makarantar nan kuma a wata bishiya. Akwai matan da kuma cutanta ma ba aljani ba ne, cuta ce ta rayuwa yau da gobe. Akwai matan da fa yunwa ne ciwonta, akwai matan da ciwon sanyi ne ciwonta, akwai matan da hawan jini ne, akwai matan da kuma ciwon kafa ne. To duk waɗannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wata cuta da Allah ya saukar sai da ya saukar mata da magani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. To irin waɗannan ƙungiyoyi, irin waɗannan foundation, aikin da muke so su yi shine su ƙarfafa waɗannan malamai. Su sun ce da su yi don Allah, to akwai abubuwan da ake buƙata. To waɗannan su kuma aikinsu shine su shigo su tambayi su malam, me da me kuke buƙata da sunan ci gaban wannan tafiya na addini? Abu kaza muke so, abu kaza muke so, abu kaza. A ƙarƙashin wannan tafiya sai a samu mafita. Muna roƙon Allah ya sa mu dace. Magana ta ta ƙarshe shine dangane da abin da ya shafi mahimmancin neman ilimi. Ibada baya yiwa sai da ilimi. Wala yuhillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi. Bai halatta ki aikata wani abu a musulunci ba sai kin san menene sanin Allah a ciki, menene hukuncin Allah a ciki. Allah ma cikin Qur'ani ya ce ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli wattaqullaha inna Allaha samiul alim. Allah ya ce ya ku masu imani, kar ku gabatar da komai a cikin musulunci, kar ku shiga gaban Allah da manzon Allah. Shine ki aiki babu ilimi, babu tambayan malamai. Allah ya ce ku ji tsoron Allah, Allah masani ne da ilimi akan dukkan abin da kuke yi. Kada ya kara da yawa. To saboda haka neman ilimi wajibi ne. Wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya shiga masallaci, sai ga wani yana sallah. Da ya idar da sallan sai manzon Allah ya ce masa ka koma ka sake sallah. Ya koma ya sake sallah, Annabi ya ce ka koma ka sake sallah. Sai da ya sallah har sau huɗu ko uku. Sai ya ce ya manzon Allah, har in gama rayuwa na ba zan iya sallah da tafi wannan kyau ba. Annabi ya kalle shi ya ce na rantse da wadda raina yake hannunsa, in ka shekara 100 kana wannan sallah, sallar ba za ta wuce saman kanka ba bare Allah ya karɓa. Me dalili? Saboda yana sallan ne ba tare da ya je ya koya a wajen Annabi Muhammad ba. Sai manzo Allah ya tashi ya tsaya, sai ya koya masa siffar sallah. Annabi ya masa kabbara, Annabi ya gwada masa tsayuwa, ya gwada masa karatu, ya gwada masa ruku'u, ya gwada masa sagowa daga ruku'u, ya gwada masa sujjada, ya gwada masa tahiya, ya gwada masa sallama. Wata rana wani malami ya ce sun shiga ƙauye suna wa'azi, a wa'azi nake jinsa, ya ce suka tadda wata tsohuwa ta kai shekara 70. Da suka gama wa'azin sai wata matashiya take tambayansa, ta ce yanzu malam, ashe akwai wani abu da ake ce masa wankan tsarki? Ta ce tana da miji sama da shekara 5, kuma mafi yawa waɗanda take aura malamai ne, amma ba taɓa sanin ana wannan wankan ba. To kun ga ta iya yiwa in malaman ne ba su da lokacin gwada mata ibada ko sa ido. Dama ana zargin malamai wasu daga ciki ba su da lokacin karantar da iyalansu, sun fi lokacin karantar da mutane. Kuma mutanen da suke karantarwa ba su uzuri, kuma ba su muhimmantar da abin da suke musu. Mafi yawan malamai da ku samu cewa bai da lokacin matarsa, bai da lokacin 'ya'yansa, kuma gaskiya ne. To saboda haka wajibi ne sai an nemi ilimi. Sannan abu na biyu, har a yanzu a ƙasar Hausa akwai matan da in mijinta ya mutu akwai abubuwan da ake hana ta saboda rashin zuwa wajen karatu. Wata hana ta cin abinci mai kyau, wata hana ta sa riga mai tsafta, wata hana ta cin a sanya wanka da sabulu, wata kuma a umurce ta. Akwai wani yankin gari a Jigawa, in mijinta ya mutu saboda tsabar rashin zuwan karatu, tun daga ran da mijin ya rasu Har ta fita a takaba kullum sabon wuka ake bata ta riƙe. Duk inda za ta je, in za ta je wajen bayan gida da wuka, in za ta je wanka da wuka. Wai me yasa? Wai yadda mutuwan ya ɗauki mijin, ita ma kullum yana kawo mata barazana, saboda haka yana zuwa sai ta cakke shi. An ga mai ja wannan rashin karatu. Sannan akwai matan da in mijinta ya rasu, za a ce ba za ta ci abinci mai kyau ba, ba za ta sha ruwan sanyi ba, ba za ta sha siga ba, ba za ta ci nama ba, saboda kar ta ji daɗi ta mance da mijinta yana kabari. To duk wannan abin da yake jawo shi rashin karatu. Sannan rashin karatu na gaba, akwai matan da yanzu in za ta aurar da yarta sai ta ce sai an yi mata akwati mai taya. Shi ma yana daga cikin rashin karatu. Akwai matan da za ta ce in za ta aurar da yarta sai an yi taron biki. Haka ne ko ba haka ba ne? Shi ma yana cikin rashin karatu. Akwai matan da za a aurar da yarta za ta ce ba za ta karɓa sadaki 20,000 ba. Shi ma yana ga cikin rashin karatu. Kuna kallo na? Ya kamata in kin je makaranta, kuna ji na? In za ki aurar da yarki, ko da ta haddace Qur'ani, ko da tana da digiri, tana da masters, a ce da auren da sadakin kar ya wuce naira 120,000. Kun san dalili? Annabi Muhammad ya ce duk auren da aka takaita bidiya aka sauƙaƙe sadaki, Allah yana sa masa albarka. Duk auren da aka yi alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir, aka yi alfahari da isa, manzon Allah ya ce Allah yana ɗauke mai albarkarsa. Sai malamai suka buga misali kamar saniya, a shekara sau nawa take haihuwa? Karya fa guda nawa take haifa? Guda 10 ko? Tun da kike a Jega, waɗancan group ɗin, da Allah ku yi haƙuri, da Allah ku yi haƙuri, ku yi haƙuri da Allah. Tun da kike a Jega, kin taɓa ga an yi tirela na karnuka ko ranar lahiya ana ta yanka karnuka, ko akwata kin ga kullum ana yanka karnuka? Amma kullum yanka saniya ake. Albarkar da Allah ya sanya, aihuwa ɗaya da take a shekara, har yanzu ba a gama cinye shanun da suke cikin garin nan ba. Amma yanzu da za a sa karnuka na wata ɗaya ana yankawa, sai an neme su a rasa. To haka albarka Allah ya ɗauke. Haka auren da aka tsawwala kuma a cikin garin Jega, dan Allah ina tambayan ku, duk auren da aka tsananta bidi'a, sai kun ga auren ko bai mutu ba ana samun rashin zaman lafiya da kuma fitina a ciki. Haka ne ko ba haka ba ne? To saboda haka yana gwada uwa ta yi karatu, yana gwada ya ta samu tarbiyya a wajen malaman sunna, shine ba ta duba kuɗinsa, tana duba addininsa da inda za ta zauna. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ba wa maza shawara, ya ba wa mata shawara. Aka ce wa namiji tana da kyau, iyayenta suna da kuɗi, yar manya ne. Annabi ya ce fasfar bi zati dini tarbat yadaka, ka rabauta da wadda take kusa da addini, in kake Allah ya talauta ka. Ita kuma mace sai Allah ya bata shawara, ya ce in za ta auri miji ta samu alqawi al'amin, ta samu mutum mai ƙarfi wadda ko ya samu kariyar arziki zai iya zuwa yi dako ya ciyar da su. Al'amin, mutum mai aminci wanda ko ya aure ta tana da kyau, sai ciwo da aihuwa da wani abu ya sa ta tsufa lokaci ɗaya, wallahi ba zai rabu da ita ba. Akwai wani mutum da nake kullum, wannan shine misali na farko da zan yi da shi. Ya auri mata, matan da kansa ya ce min dan kyanta ya aure ta. Ya ce malam kyau yadda ka san aljana. Da ya aure ta, ita kuma da ta yadda ya aure ta dan kyau, kuma ta san tana da kyan, da ta zo sai ta raina arzikinsa bayan ta ci kuɗinsa fa. Ya tafi aiki wata rana kawai sai ta gudu, sai ta koma ƙasansu. Ashe burinta ta kashe auren ta auri wani. Tana zaune Allah ya mata wani jarabawa. Haka kawai mota ya yanko ya shiga cikin gidansu, ya kaɗe ta, ƙafafuwanta gaba ɗaya yanzu biyu an yanke. Ga kyan ba ƙafa. Kuma fa a lokacin da jarabawan zai same ta, yayi yayi ta dawo, ta ce ba za ta dawo ba. Yanzu kuma tana kiransa a waya har tana cewa kar ya ci amanar soyayya saboda ba ta da ƙafa.
To wannan shine babban jarabawa. Allah maɗaukakin sarki sai ya bar mutum da dabararsa. Nasullaha fa nasiya anfusahum. Duk lokacin da ka mance da Allah, sai Allah ya barka da dabararka, sai kai ma ka mance da kanka. Shi yasa ana yawan kafa hujja da akhirul mutaqaddimina, Sa'id bin Musayyib. Yarsa fa a zamanin ba mai kyanta, ba mai iliminta, ba mai karatunta. Wata rana sai sarkin garin ya aiko ya ce a gaya masa ɗansa zai auri ‘yarsa. Sai ce, me na gani a wajenka? Ba abin da nake buƙata illa addini. A take a lokacin fadawa suka ziga sarki, aka kama shi, aka hukunta shi. Wata rana yana zaune sai ga almajirinsa ya zo.
Da Allah ku sauraro. Ke, tashi nan hita.
Almajirin da ya zo, ku ji fa a baya, ɗan sarki ya ce, yanzu mu yi misali a nan cikin garin Jega, da Abuja da Birnin Kebbi, ina ya kamata buga misali? Ha? Ha? To sai ɗan Buhari ya turo ya ce yana son ‘yarki. Sai ki ce ai ba kyale-kyale kike so ba, addini kike nema. Sai a turo SS, dama su ne fitinar ƙasar nan. Sai a turo su kama ki su je su azabtar da ke. Wata rana yana zaune sai almajirin sai ga kwana biyu bai zo ba. Sai ce, wane, me hana ka zuwa makaranta? Sai ya ce, matata ce ta rasu, nake zama a cikin gida nake jimamin rabuwa da ita. Sai ce, yanzu ka yi aure? Sai ce, ban yi aure ba. Sai ce, kana son ɗiyata? Ya ce, duk garin Madina babu talaka kamana, abin da na mallaka dirhami 2. Ya ce, kana son ta? Ya ce, eh. Sai ce, to na baka ita. Yana daga cikin dalilin da mazhabar Malikiya ta kafa hujja cewa za a iya ɗaura aure tsakanin uba da miji daga baya a sanar da mutane. Nan ne malamai suka ce to shi sadaki bai da yawa, bai da aqallu min rubu dinar, ijtihadi ne, Allah ya gafarta musu. Amma a ka'ida ta shari'a aka ce ga maganan Annabi Muhammad, ga aikin Annabi Muhammad, to duk abin da zai biyo baya sai a aje. Shi yasa ka'ida ma aka ce la qiyasu ma'an nas. In dai ga maganan Annabi Muhammad, to ana aje maganan kowa. Saboda haka wannan bawan Allah ya ce da ya auri wannan yar, sai ya gane cewa yanzu inda yake zuwa wajen uban karatu ma ya masa nisa, a wajen yar ya zauna ya karasa ilimin mukan da yake. Albarkar da Allah ya samu wannan aure saboda sun bi sunnar Annabi, yanzu gashi nan sun bar duniya da shekara ɗaruruwa, gashi yanzu muna buga misali kuma muna tunawa. Nan me ake so a gwada mana shine fassarar aya, والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنه ورضوا عنه. Duk mutanen kirki na baya tun daga kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in kika ɗauki ayyukansu kika bi yadda Allah ya albarkaci rayuwarsu, ke ma sai Allah ya albarkaci rayuwarki. Amma matsalar ku ta mata guda uku ne. Matsala ta farko shine karatu babu aiki. Matsala ta biyu kuma shine shawarwarin ƙawaye. Matsala ta uku kuma shine babban malamin ku shine shedan. Haka ne mana. Da muna za ku yi ƙoƙari ku yaƙe shi, ku raba kanku da shi. Duk wacce ta kawo miki shawara, duk da Allah ya ce inna nafsa la'ammaratun bisu illa man rahima rabbi, to insha Allah sai kin fi ƙarfinta. Na taɓa zuwa wani gari na samu wani jarabawa, mace ce, mace ce saboda tsabar kishi, uwar amaryarta ta haifi jinjiri, ta shiga banɗaki, kan ta fito ta ɗauki ɗan ta jefa a shadda. Wannan na ga kes ɗin in ba ban mance ba a nan Niger State ne. Sannan akwai kes da na ji labari a Kano, ta ɗauki ɗan kishiyarta ta zo, an sake ta fa daga ƙauyensu ta taso ta zo ƙauyen, ɗan kishiyan ya saba da ita, ta ɗauke shi ta yaudare shi ta tafi da shi, ta je ta kama shi ta shaƙe wuyarsa ta jefa shi a rijiya. Ƙarshe kuma aka kamo ta aka zo aka ciro yaron. Yau ba wuce wata ba a Kano an sake uwarsa yaron, Da aka sake uwarsa ya shigo gida da screwdriver ya kashe kishiyar uwan kuma ya kashe yarinyar da take gida. Ina tunanin kowa ji wannan magana. To duk wannan abin da ke gwada cewa har yanzu mata ba sa kusantar malaman addini kuma ba sa zuwa su ɗauki ilimi a wajen waɗanda ya dace. Don kin iya ilimin waƙa, kin san ka'idodi na Larabci, kin san ka'idodi na usul, kin san adab, ba shi ake buƙata ba. Abinda ake buƙata, iyayen Larabci ba kamar Larabawa, amma sai da Allah ya turo annabi ya koya musu ilimi na tauhidi. To wannan makaranta, shawarar da nake baku ta ƙarshe shine ku amfana da ilimin mukan da aka koya muku. Amfanuwa ta farko shine ya zama duk wacce take zuwa nan, ya zama a cikin gari ana ganin siffarta, kamar yadda Allah ya ce simahum fi wujuhihim min athari sujud. To ana ganin ɗabi'a da magananki da mu'amalanki, a tabbata ga inda kike zuwa ɗaukan ilimi. Yanzu kamar mu a Sudan, akwai yanayin magana da tafiya, in kana yi an san daga Jabra kake. Wasu makaranta ne masu ƙoƙarin ɗabbaka abubuwan da aka karanta. Yanzu kamar a nan gari akwai siffar da mace in ta shiga, da izinin Allah an san tana kusa da sunna ko ma ba Ahlus sunna bace 100%, saboda sutura da abin da ta sa an tabbatar da ta same shi ne a ilimi da fatawa na malaman sunna. To da Allah a samu bambanci. Kuma abin da muke ƙara kira a wajen ku shine ku gane in an ce Alkur'ani da sunna fa ba wata ƙungiya ake kira ba, ana kiran turba ce, hanyar da ki samu tsira. Allah bai turo mana kowa ba, wanda Allah ya turo shine Annabi Muhammad. Shi kuma Annabi Muhammad ya zo da Alkur'ani, sai kuma ya zo da abin da ya koya, ita ce sunna. Saboda haka duk lokacin da malami ya tsaya a gabanki, ki cire maganan ɓangare kaza, ki cire maganan layi kaza, ki cire maganan layi kaza, ki saurari abin da ya zo da shi. In ya dace da Qur'ani da hadisi, ki ɗauka ki aiki da shi. In ya ci karo da Qur'ani da hadisi, ki nema masa gafara, ki ajiye masa abinsa a wajen. Kuma dacewa da Qur'ani da sunna shine abin da malaman sunna suka ce shine abin da aka fi dacewa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahabinsa ya ce shedan ya koya masa ilimi na riƙe Ayatul Kursiyu, duk ran da ya riƙe babu abin da zai cutar da shi. Manzo Allah ya ce abin da ya faɗa gaskiya ce, amma shi maƙaryaci ne. Nan ya zama gaskiya dokin mumini ne, duk inda ya ganta karɓa yake. Sannan wannan bishiya da kuke ƙarƙashinta, an yi bincike sama da shekara 8 ko 10 da suka wuce a ƙasar India. Wayanda suka yi bincike wasu manyan mutane ne guda biyu, amma ba musulmai ba ne. Ɗaya ɗan ɗariƙar Hindu ne, sai kuma wani daga cikinsu ba zan iya riƙe aƙidar da yake kai ba. Sai wani malami na musulunci shi kuma ya ɗauki bincikensu ya baza a faifai ta shari'a, ya ce dama shi magani ai ɓangare biyu ne, akwai nassi akwai tajruba. Nassi shine wanda ya tabbata daga harshen Annabi Muhammad, tajruba kuma shine binciken wasu mutanen kirki. Shi kuma bincike akan magani shine in ya cika sharaɗi uku: na farko babu shirka, babu bid'a, babu ƙazanta, to wannan ya halatta a yi amfani da shi. Suka ce wannan bishiya da kuke ganinta, da Larabci sunanta daidai da Turanci, Larabawa suna ce mata neem. Wannan bishiya ana amfani da ita a ƙasar India a bincike na kimiyya da aka gane cewa man wannan bishiya ana amfani da shi, shine mai mafi sauƙi da ake amfani na tazarar haihuwa ba tare da illa ba. Kuma wannan shine aka ce sassaƙensa da saiwarsa, in mace tana da cuta guda uku yana mata magani, amma fa sai da izinin Allah. Na farko, ya rage mata maganin ciwon zuciya, ya rage mata maganin hawan jini, ya rage mata maganin ciwon suga. Amma ciwon suga a ƙasar Hausa ba a warkewa saboda ba kwa kiyaye doka. Kullum likitocin asibiti fahimtar su daban, kuma likitocin da suke kula da ci da sha fahimtar su daban. Shi yasa har yanzu a Najeriya ba a warkewa da cutar diabetes da cutar hawan jini da cutar kansa, saboda duk lokacin da likita ya ce ka sha ƙwaya kaza, kuma ba a ce ka daina cin kaza, ka daina shan kaza ba, akwai matsala. Akwai abu guda uku ko huɗu in a cikin garin Jega aka daina sha ko aka daina ci, to mata da tsofin da suke da ciwon kafa da gwiwa, a kashi 10 kowane sati sai an samu ragin kashi 7.5 zuwa kashi 10 a ciki. Na farko, in kuna so sai kun daina amfani da wasu abubuwa da bayan ya sa miki ciwon kafan fa kuma ya taba miki koda. Domin duk lokacin da kika zo kwanciya da daddare kika ci abu mai maiƙo, abu mai tauri, Abu mai danko ga maiko ko zaƙi, to ƙodarki kina wahalar da ita. Domin na farko, shan nono da fura akwai maiko, ya yi kauri, yana wahalar da koda. A ci nama da dare ko kifi ko ƙoyi ko biredi, to duk masu wannan ciye-ciye da dare, ko a ci tuwo, in kika ci kika kwanta, abinda zaki fara samu na farko shine zaki fara tumbi. Tumbi e ciki, katon ciki. Na biyu, in tafiya ya tafiya kuma kafanki zai dinga nauyi. Na uku, sai baya ya dinga kamawa. Na huɗu, sai tsayuwar sallah ya fara baki wahala. Na biyar, sai haki, fuka kenan ko? To kin samu wani ciwo da ake ce masa uric acid. Daga uric acid kuma sai gout. To shine zaki ga mace in nauyin kuma yawa, sai ki ga kafan ya buɗe kamar mai koyar tafiya. To a yanzu in kina son sauƙi, kina da hanya guda uku. Amma yanzu mu karasa wannan bishiyan. Sai saiwanta ƙasa kenan ko? Da ɓawanta sassaƙe kenan ko? Mai cutan diabetes da hawan jini, ana samun adadin girmansa kar ya wuce gram 400 duka. To yaya za a gane gram 400 ina cikin Jega ko ina Bauchi? Shine sai ki nemo faɗin hannunki, a samu matar da ba gajera ba, ba doguwa ba, ba katuwa ba, ba siririya ba, mutawassit kenan ko? To ya za a gane? Ya za a gane? Sai dai a je Gulma, su ne ma ko Argungu, su ne matansu ba gajeru ba, ba dogaye ba. Ko mala ha? Ko a tsallaka Nijar, ana za a samu? Da kuna ji na, ki samo kaman tafin hannunki, sai ki samo saiwan kar ya wuce tsayin hannunki guda biyu. Sayu to saye saye wani anguwa ne a Nijar. Kuna ji? Ruwa in da ki sa ruwa kar ya wuce pure water guda shida, shine lita 3. Kuma dafa shi suka ce ana so a samu dafawan kar ya wuce tururi da zafi na temperature kar ya wuce 140. To ya zaki gane 140? Shine sai ki sanya wuta, ruwa akan ruwa, ko gas ko ice ko gawayi. Tafasan farko ba a hukunci da shi, tafasa na biyu ba a hukunci da shi, sai tafasa ta uku. Suka ce tafasan farkon nan akwai wasu ƙwayoyin cuta a jiki waɗanda suke da tsawon rai, sukan daɗe ba su mutu ba. Amma duk abin da kika ƙona shi, sai ki ajiye shi ya huce. Kuna jina? Idan ya huce da safe, sai ki samo kofi. Ina kofin masu shayin nan? To wannan kofin bai kai 50 cl ba, 40 cl ne. Sai ki ɗauka. Ba kofin? Kofin ake duba?
Rangare ne saboda suna tsoron shi sosai.
Kuna ji? Me ko mana wancan roba? A ba shi. A wancan. Ka wannan. Wannan na hannunka nan. Kin ga kaman wannan, sai ki cika kaman wannan guda uku. Kin samu lita 3. Idan kika sa wannan guda biyar, kin samu lita 5. In kika sa guda shida, kin samu lita 6. Miƙo mana wancan na fantan nan. Eh. Wannan girmansa ɗaya da pure water. Kuna gani? Yanzu kamar wannan za ki iya samun ruwan sai ki cika kamar wannan. Yanzu mace za ta iya shanye wannan? Ha? Kowa za ta iya shanye wannan? To yanzu sai ki ɗauki wannan. In kika ɗauki cikin wannan, kuna gani? Yanzu wannan guda biyu shi ke cika nan. Kun fahimta? Wannan 50 cl, wannan daidai yake da pure water. Wannan kuma 100 cl shine lita 1. To kullum ta sha da safe, suna cewa sabahan qabla al-futur, wai da safe kafin ki karya. Sannan da rana qabla al-qada, Wai kafin ki ci abincin rana, sai qabla al-asha, kafin ki ci abincin dare, sai kuma qabla naum, kafin ki kwanta. Suka ce duk matan da take da ciwon suga in tana shan wannan, abin da yasa ba ku warkewa a ciwon suga shine na farko ba ku bin dokar likita, na biyu kuma ba kwa samun shan ruwan da ya kamata, na uku kuma ba kwa motsa jiki. Duk matan da take da shuga tana motsa jiki, tana cin abincin da likita ya bata umarni, kuma tana shan irin waɗannan itatuwa, sai a waye gari an nemi shugan ma an rasa. Shi kuma hawan jini a jikin mai ciwon suga, daga lokacin da ya daina samun tashin hankali na sugansa ya rabu da shi. To in mace tana ciwon kafa, ciwon kafa da ciwon baya da haki, fuka kenan kuke cewa ko, da ta ji bakinta ya bushe kamar mai azumi, da ta dinga jin kamar tana da ulcer, kanta ya dinga ciwo, shi kuma aka ce tana da high uric acid ne. Shi kuma sai ta yi ƙoƙari ta daina cin kifi, ta daina cin nama, ta daina shan fura da nono, ta daina cin ƙosai. Amma za ta iya dama fura, a dawo kuke ce masa ko? Za ta iya dama shi ba ta sanya masa madara ko nono ba, za ta iya shan sa haka. Kuma ta rage shan abu mai zaƙi, sai ta samo ganyen mangwaro guda 30, sai ta tafasa shi da roba irin wannan, ta cika irin wannan guda huɗu, ko kuma ta cika irin wannan guda biyu. In ta tafasa ya tafasa zai ja, in yayi ja sai ta dinga ɗauka, ta sha da safe, ta sha da rana, ta sha da yamma. Da izinin Allah duk ciwon da take ji Allah zai sauke mata. Sai kuma aka waye gari ba ta bacci. Har yanzu ni ban ga bishiyan a garin nan ba. Ana ce mata searchlight. Searchlight, a ba ta da suna da Hausa. Itatuwa ne da Indiya suka kawo mana su. Searchlight. A ba yi suna da Hausa.
A wasafa yadda yake.
To, salamu alaikum. Kun san bishiyar mangoro? A? To, a sassaƙen jikinsa shine simba ko? Sassaƙen jikin ganyen mangoro in aka busar da shi aka samu kaman cikin cokali guda, ko aka tafa shi gwargwadon da ake ganin ba zai gaza haka ba. In mace tana da matsalar ciwon rashin bacci tana shan sa, yana magani da izinin Allah. Ciwon rashin bacci in tana tafasa sassaƙen mangoro tana sha cikin ƙanƙanin lokaci. Abu na ƙarshe shine akwai ciwon da ya addabi mata, ya addabi yara, ya addabi tsofi ma bai rabu da su ba. Wannan ciwon shine suke ce masa amradul udwi. Wannan ciwon shine aka samu rashin dace mace ta same shi tun kan ta aure har ta je gidan miji, sai a yi ta cin kuɗinta. Domin yana iya hana mace haihuwa, yana sa mace ko ta samu ciki, cikin ko ya kai wata 6 ya zube, yana sa mace cikin ma ya yaron ya dinga mutuwa a cikin, yana sa mace in ta haifi ɗa sati ɗaya, wata ɗaya, wata biyu yaron ya mutu. Duk wannan ciwon sai a ce ai tana da tsohon aljani a jikinta wanda wannan aljanin ya aure ta. Lalle malaman musulunci suka ce ƙarƙashin ayar da Allah ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yataqabbathu shaytanu minal mas. Wannan aya ya tabbatar da cewa nassi karara da aya ya tabbatar aljani yana shiga jikin mutum kuma aljani yana cutar da mutum. Har ma manzo Allah ya ƙara bayyana wa duniya cewa yana yawo ta magudanan jinin ɗan adam. Amma akwai alamominsa wanda za a gane shi ne, akwai alamar da kuma ba za a gane shi ba. Shi yasa suka ce shi aljani mafi hatsari a jikin mace shine jinnul ashiq. Jinnul ashiq shine aljanin da yake son mace, san da yake yi wa mace ba ku gane ba wai fa shi yake sa ki ba fa, akan dace da ɗabi'unki ne ya dace da ɗabi'un shaiɗanin, domin kullum hali yana tafiya tare da aljani ne. In mafaɗaciya ne aljanin sai ta ƙara faɗa. An gane ko? Idan dama ba ta son auren talaka sai kuma ta haɗu da ciwon ashik, shikenan haka za ta tsufa. Kullum tunaninta mai gida da mota da get da kare da mai gadi, kuma ba za ta samu ba. To ashik daban, wancan ciwon daban. Wannan amradul udwi, ku saurara ku ji alamarsa na farko, yana sa mace yawan ciwon kai. Kuna jina? Mace za ta dinga jin yawan ciwon kai. Yana sa mace yawan tashin zuciya. Yana sa mace yawan ciwon baya. Yana sa mace ciwon mara ba na al'ada ba.
Yana sa mace ta ji mararta kamar wani abu na yawo. Yana sa mace in ta zo fitsari ta dinga ɗan jin zafi. Wata kuma in ta gama fitsarin yanzu sai ta ji kamar wani zai zo. Sannan kuma yana sa mace in ta yi fitsari yanzu, bayan minti 10, 20, 30 za ta sake jin fitsari. Sannan yana sa mace kuma fitsarinta ya dinga canza kala. Kuma yana sanya mace ta dinga jin farin wani abu na fita daga jikinta. Wata kuma ta dinga jin ƙaiƙayi. Wata yakan sa ta ji nononta ya mata nauyi, wata har ma yana ruwa. Wata kuma yana sanya mata duk lokacin da ta zo al'ada, al'adan zai iya wuce kwanaki. In sati take yi sai ta kai sati 2. Wata kuma yana sa budurwa ce fa ba ta yi aure ba, amma sai ta yi wata 2, wata 3 ba ta yi al'ada ba. Wata kuma yana sanya mata tana samun ciki, wata 1, wata 2, shikenan sai cikin ya zube. In an tambaye ta, an je wajen mai magani, asibiti suka yi ƙoƙari suka gaza, ana zuwa wajen mai magani zai ce kina mummunan mafarki. Ita ce kuma ba a mance a ranar da za ta kwanta ko ba ta yi alwala ba, za ta iya mafarki. Za ta iya mafarki. Saboda cikin littafin Tariqul Hijrataini wa Babu Sa'adataini, Ibn Hibban ya inganta hadisin cewa manzo Allah ya ce duk wanda ya alwala irin ta sallah ya kwanta, Allah zai turo mala'ika yayi gadinsa tsakanin fatar jikinsa da mayafi, ba abin da zai cuce ki. Har wani ruwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wacce ta yi alwala, ai wacce ta zo kwanciya ta karanta Ayatul Kursiyu, tana da kariya daga wajen Allah, shedan ma ba zai iya taba ta ba. Ga Amanar Rasul, Annabi ya ce wanda ta karanta Allah ya isar mata. Ummi Aisha ta ce manzon Allah yana haɗa hannunsa ya karanta kulhuwa uku, falaki uku, nasi uku, ya shafe jikinsa. To aka dace bata karanta waɗannan addu'o'i na azkar ba, kuma da daddare da za ta kwanta ta kalli duk tashoshin da ya kamata ta kalla na fina-finan tsoro da wasan Hausa. In ta kwanta ba za ta yi mafarki ba? To tana zuwa wajen mai magani ta ce wallahi tana mafarki, ta ga fim ɗin da ana bin wata da gudu za a kama ce, ta ce ta mafarki ana binta da gudu. To shikenan ana zuwa sai a ce to tana da aljani. Kina jin bacin rai? Eh, to akwai sign na aljani. Kina yawan ciwon kai? Eh, akwai sign na aljani. Wanda tsakanin masul jinil ashiq da amradul udwi alamomin kusan iri ɗaya ne, bambancin kaɗan ne. Sannan kuma ba lallai ne a ce duk matan da take da ashik tana da waɗannan alamomi ba. To wata fa tana samun ciki, cikin zai zube. Wata kuma tana haifan ɗa, in tana da wannan ciwon a jikinta, daga ran da ta haifi ɗan, ɗan zai zo duniya da wasu alamomi kamar haka. Za ki ga ɗan yana da yawan kwantsa na ciwon ido. Za ki ga ɗan kunnensa na fidda ruwa. Za ki ga ɗan ya zo da matsala ta fata. Za ki ga ɗan yana yawan kukan dare. Yawan kukan nan da yake yi ba komai yake sa kuka ba, yunwa ce, saboda ruwan nonon ki bayi da kyau. Ruwa kawai yake sha, yana gama shan ruwan zai kashi. Kuma ki auna ki ga kalan kashin, yana zuwa da kore, yana zuwa da zare-zare, kuma yana zuwa da kumfa da tsami. Haka Dr. Abdul Na'im ya ce. Ya ce kuma wannan kashin da ya yi, yana gama kashin cikin zai sake sauka, sai ya fara buƙatar nono. Ke kuma yawan shan da yake yi, cutar sai ya sa kan nonon ya dinga fashewa yana jini, ita dinga shan wahala. Saboda haka irin waɗannan yaran abin da yake kashe su ba komai ba ne, tsananin yunwa ne da rashin abinci. Dan duk yanda ya zo kwana 2 zaki ga yana ramewa, yana ramewa, yana ramewa, kuma ba a tunanin a kai shi asibiti ko kuma a samu masana a haɗa masa da madara ana bashi, ba a yi, sai a ce ruwan nono. Saboda haka waɗannan yaran yunwa ne yake kashe su, ba wani aljani. Sannan irin wannan ciwon yana iya kashe yaro tun yana ciki. To me maganin wannan ciwon a gurguje? Na farko sun kawo magani guda huɗu. Magani na farko suna magana kan asir na udwi. Zan faɗe su a gurguje. Mace in tana da wannan matsala tana iya haɗa ma'ajum na assana wa sanawat. Wadda hadisi ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa matan Madina, hakika ya umarce su da amfani da sana wa sanawat domin yana warkar da kowane cuta banda mutuwa da tsufa. To alhamdulillah, faɗuwa ya zo da zama. Malam Nura ya buɗe shago jiya, mun je an buɗe shago na magungunan musulunci. Ya buɗe shago, sai ku masa addu'a.
Da zai na faɗa, na ƙara maimaitawa, in aka samu shago da abu biyu, ba ruwana da shago. Shine maganin mata da maganin maza.
Ba ruwa da wannan, ai bai.
A'a, ai ziga shi matan da sai ai su da su je su yaudare shi har ya fara. Ai daga cikin ɗalibai ne za ta ce maganin ni'ima, kuma ƙarya ne.
Wannan yana gime ne, ai bai.
A'a, ala gafarta malam, ai yaudara ce da kaɗan kaɗan. Ai daga wadda ka aminta da ita ne za ta zo maka da magana har ta jefa ka a rijiya baka sani ba. Ai daga maganin ni'ima ake farawa. Babu wani abin da muke so ku gane, karantarwa ta sunna ta saba da sabanin karantarwar da ba na annabi ba. Kuma duk duniya babu harkar da yake bukatan amana da tsoron Allah da tausayi kamar harka ta magani. Saboda marar lafiya in baka taimake shi ba, bai kamata ka cuce shi ko ka yaudare shi ba. Kuma duk matan da ta zo ta ce miki wai baki da ni'ima sai ta baki magani, ta raina miki hankali. Kuma wai a Najeriya a rasa wanda za su ba wa mata maganin da za su iya zama da miji sai fitsararrun mata marasa kunya. Wata mata shekara 10 babu aure a tare da ita, rabanta na ta san ma yadda ake zaman aure. Wata kuma ta yi aure ya kai 30, wata kuma ta kasa auruwa sai ta koma magani, wata raba ku tsumi na rainin wayo. To maganin da zaki kina so ki tsara kanki shine ki tabbata baki da ciwon sanyi. Shi kuma wannan ciwon ga abin da zaki. Na farko, ku je ku nemo ganyen mangoro. Suka ce ganyen mangoro ake samu guda 7. Na biyu suka ce ki samo tsamiya guda 7. Na uku suka ce ki samo ɗanyen citta guda 3. Na huɗu suka ce ki samo tafannuwa guda 2. Na biyar aka ce ki samo albasa rabi. Kuna ji na? Suka ce wannan idan mace ta haɗa shi kullum tana dafawa a matsayin ruwa, sai kuma ta samo kankana, shine batik, ta samo kaman yanki cikin hannu, ta tafasa shi. In kika tafasa za ki ga ya canza kala, ya dawo kaman tsumi. Idan kika fara shansa, duk wani dattin da yake mara daga fitsari za ki fara gane kin samu lafiya. Akwai matan da kuma kuraje ne ya dame ta har da ƙaiƙayi da fitar ruwa. Suka ce ga abin da za ta yi amfani da shi, shine suka ce ta yi amfani da daqiqul udwi. Ku saurara ku je yadda ake amfani da shi. Shi wannan hatta masu bawasilul kharij, wadda bayan su yakan fito, in mutum yana shiga ciki yana zama, Abu Marwan al-Andalusi ya ce cikin kankanin lokaci Allah yake ba shi lafiya. Kuma duk itacen muna da su a ƙasar Hausa, akwai shi a ƙasar Larabawa. Shine na farko, kun san bagaruwa? Kun san bagaruwa? To bagaruwa ke so ki nika 'ya'yan bagaruwa, ki samu kaman gwangwanin madara guda 2. Na biyu sai ki samo gishiri kaman gwangwanin madara 1. Na uku ki samo kanwa kaman gwangwanin madara 1. Na huɗu sai ki samo citta da tafannuwa rabi rabin gwangwani. Sai ki haɗa su waje ɗaya, sai ki gauraya. Kullum ki dinga ɗiban babban cokali guda 3. Kullum ki dinga samun ƙaramin cokali, babban cokali. Kullum ki dinga samun babban cokali guda 3. Ki tafasa shi da ruwa, gwargwadon ruwan da za ki shiga ciki ki zauna. In kika zauna, bayan ya huce, ki shiga ciki ki zauna na minti 15, sai ki fita. In kika fita, suka ce sai ki amfani da zait na udwi, shine a samo man zaitun da tafannuwa a soya har sai ya canza kala ya zama kamar ruwan ƙasa. Bayan kin fita cikin wannan ruwan, sai ki ɗauki auduga sai ki tsoma. Yanda kike sanya miski a jiki bayan al'ada, haka ake so mace aƙalla ta yi amfani da wannan ruwan da wannan na sati guda. Suka ce duk abin da yake maranta ta rabu da shi da izinin Allah. Shi yasa ma aka ce wannan abu da shi kuke haɗa ma 'ya'yanku lokacin da kuke ƙoƙarin aurar da su, da izinin Allah da ya fi duk abin da kuke haɗa musu na maganin mata. Suka ce mafi yawa don duk yaran nan da ake aurar da su, rikicin da suke samu a gidan miji kafin aure, suna da cututtuka a gida ba ku sani ba. Wata tana da ulcer mai ƙarfi ba a sani ba, wata tana da ciwon sanyi ba a sani ba, Wata kuma tana da cutan typhoid ba a sani ba, wata kuma tana da cutan fibroid ba a sani ba, wata tana da cutan ovarian ba a sani ba. Sai ta je gidan miji kwana ɗaya, kwana biyu, saɓanin rayuwar gida da gidan miji, sai ta fara laulayi, sai a ce iska ko a ce kishiya. Wadda duk kafin a yi aure kamata ku a matsayin ku na iyaye ku zauna ki gane yarki wace matsala take da shi kan ta je gidan miji. In ta zo al'ada tana ciwon mara, wannan ciwon mara zai iya kawo mata matsala da ita da mijinta, ko ta rasa aihuwa ko ta dinga yawan bari. A magance kafin ta yi aure. Ko typhoid take da shi, ɗora ta akan magani ta warke. Wani magani ake sha na typhoid? Shine suka ce magani guda biyu ya warkar da ciwon typhoid da malaria da izinin Allah. Shine ganyen gwanda da tafannuwa shi kadai. Ganyen gwanda in yana da girma, saboda ɗacin da yake da shi, sai kin samo ruwa kamar lita 6, kamar wannan ƙaramin roba sai kin samo guda 6. In aka ɗora shi ya dahu, ana so kuma a bar shi sai ya kwana, saboda suka ce bayan ya dahu kuma ya tsumu, ma'ana ya haɗu da ɗan uwansa kenan. Da safe ta ɗauki ƙaramin kofi ta sha, ta sha sau biyu da safe, ta sha da yamma. Suka ce in ta yi sati 2 tana yi, da izinin Allah duk typhoid ɗin da yake jikinta za ta ga alaman sauƙi. Yarki kafin ta yi aure tana da ulcer, nemi maganin ulcer ki haɗa mata. Maganin ulcer da zaki haɗa mata zai ƙara mata lafiya, garkuwan jikinta ya haɗu, lalacewa da raman da ta yi da bushewar baki duk za ta rabu da shi. Sai ki haɗa mata sabaya ko ki haɗa mata da na qurhatul mu'addada. Shine suka ce ana samun gero. Yau ko ke kika haɗa wannan, kamar yadda Larabawa suke haɗa, mutanen Jazair, in kika fara shan sa, duk wata cutar da take jikinki, ba ulcer ba, hatta rama in kina da shi da ƙananan cututtuka duk zaki rabu da su. Gero suke nema, in suka samo gero sai a samo 'ya'yan bagaruwa. Kusan 'ya'yan bagaruwa? Sai a haɗa da gero da 'ya'yan bagaruwa, sai a jiƙa sai ya kwana. Idan ya kwana sai a tace, sai a busar da shi. Idan aka je aka nika, in kina dama kunun wannan kina sha, wallahi alazim da izinin Allah duk ciwon da yake damun ki, in dai ulcer ne, in dai ulcer ne da rama, kin wuce shi da izinin Allah. Ko ba ki azumi zaki yi azumi. Bagaruwa, 'ya'yan bagaruwa, sai ki ɗebo gero, misali 'ya'yan bagaruwan.
Saurara mana, wasu kuma wasu bayani ana karatu.
'Ya'yan bagaruwa, kuna ji na? A kwanan garin nan ya girman sa yake? Mudu ko? To idan mudun 'ya'yan bagaruwa, amma ba sai kin tabbatar da akan samu mai kwari. In kin samu 'ya'yan bagaruwa mudu guda, amma ba awun kasuwa ba fa, awun gaskiya, sai kin gyaggyara shi tabbata ya cika. In kin samu mudu guda sai a niƙaƙƙe babu tabbas saboda suna ha'inci. Amma ba mu san garin nan ba ko ba ku ha'inci? Ha? Ba a yi? To nan ba a yi shi kenan. Amma 'ya'yan ba zai ga niƙaƙƙen ba zai ba, saboda niƙaƙƙen ana sa masa ruwa zai narke. A kuna ji? Sai a samo 'ya'yan. In aka samo 'ya'yan aka cika shi, sai a samo gero kwano 2. A ƙasar Indiya, kuna ji na? A ƙasar Indiya babu abinci mafi girma da daraja da tsada ta fuskan biredi kamar gero da dawa. Biredin dawa da biredin da suke da gero ya fi kowanne inganci da tsada, musamman wani gari da suke ce ma garin Hyderabad. A wannan garin ne zaki ga yadda suke sarrafa dawa. Ko a nan Sudan akwai wani abu, ban san sunansa da akwai shi a nan, malamai kuke ce masa kisre. Wani abincin Sudan ne da bare bare. Wani kamar a Indiya za ku ga ana yin sa fale fale haka, a fim za ku gan shi da gero ake, ana naɗe shi haka. Kisre, ba ku gane shi ba? Kun san fanke? Ha? Ha? Yau. Ina irin abin da yara suke yi ɗin nan? Kamar mashe. To amma da dawa ake yin sa. Ha? A ba mashe ba ne. A to kusa ne ba, ku yi haƙuri, ba abincinku ba ne, ba lallai ku san shi ba. Sai ki nemo gero kaman kwano 2. An samu bagaruwa kwano nawa?
Gero a samu kwano nawa? To sai a jika a ruwa. Ana so in an jika ƙarfe 6 na safe, ƙarfe 6 na yamma, sai a busar da shi. In aka busar da shi, ma'ana a shanya shi. In aka shanya shi, kuna ji na? Amma wajen shanyawan mataki uku ake bi. A tabbata kadangare bai hau ba, saboda zai iya zuwa ya tako kazanta, ya zo ya taka miki abu kuma ya sa miki kwayan cuta. Kuna ji na? Sannan a tabbata ba kyankyaso a area da kike. Yana daga cikin dabba mafi hatsari da aka yi bincike ta fuskar kimiyyar lafiya aka gane yana da ƙwayoyin cutan da yake sanya wa mutum guba a jiki. Kyankyaso in ya taka waje ka hau ko ka ci abinci a kai, akwai hatsari. Shi yasa Dr. Khalid Abdullah ya ce mafi yawa cutar da ake samu na amradul habdi, na ciwon hepatitis, ya ce mafi yawa daga jikin kyankyaso ana samun wasu kaso daga ciki, domin shi baya da masauki kamar wajen ƙazanta. To idan aka nika, sai ki dinga ɗauka kina sawa, kina dafawa, kina zuba masa madara tana sha. In kuma kika ƙara masa abu guda huɗu, ba ƙiba zaki ba, jikinki zai dawo kaman kwalba. Yanzu a cikin nan wace baba ne tafi kowa shekaru? Na ga wata da sanda ɗazu. Ina take? Ina take? To yanzu kaman baban in kuka haɗa mata ta fara sha, ko sa abin da za ta samu shine garkuwan jikin zai fara hawa, kuzarinta zai ƙaru. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada.
Bagaruwa.
Ayyo.
Malam ya bari ya yi da bagaruwa.
Na'am.
Kasan ɗiyan suna tare da kwalfa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ku dan yi haƙuri mana. Duk wani abin da ake amfani da shi, ana so a yi amfani da ɓawon ne da 'ya'yan. Yanzu ina masu yara masu cutar sikila? Idan suka samu 'ya'yan zogale, amma har da ɓawon baya wadda yake cikin 'ya'yan, shi ne ake ce masa moringa seed and stem bark, ma'ana 'ya'yan da kuma ɓawon. To idan aka tashi kika nika kina ba ma yaro ƙaramin cokali a ruwa da safe da rana da yamma, in sikila ne, in Allah ya da a wata 4 zuwa wata 2 kin rabu da shi. To shi bagaruwa da ɓawon da 'ya'yan ake so duka a jiƙa. Kuna ji? Ko su masu niƙa garin san, ai yawanci har da ɓawon suke niƙawa. To in kika jiƙa shi ya jiƙa, to zai samu sauƙin nuƙuwa ne. Wallahi mace ko tana aman jini na ulcer, in Allah ya da ta warke. Amma in kuma za ku haɗa ma amarya ce wanda kuke so ku aurar, mana jikinta ya fi yadda kuke so, ana saka waɗannan abu guda huɗu. Na farko, amma su yadda ake musu shine ba a jiƙa su su kai awa 12, sai dai awa 6. Na farko akwai ruz, ɗanyen shinkafa, akwai fulis sudani, shine gyaɗa 'yar kamfala, sannan akwai hulba, sannan kuma akwai ir'il. Amma shi ba a samunsa, sai muka ce a yi amfani da riɗi, domin duka family ɗaya ne, kaman gyaɗa ne da kuma 'ya'yan kashu. Kun ga dukkaninsu suna kama. Don aka saka, amma riɗi soya shi ake yi, gyaɗa soya shi ake yi, amma shi hulba da hulba soya shi ake yi, amma shi shinkafa jiƙa shi ake yi. Don in kika jiƙa hulba zai zama miki kamar mai yauƙi. Don aka niƙa mace tana sha, ko da mace ta yi yaye, nan ma jikinta yana kyau da izinin Allah. Allah ya sa mu dace. Maganin olsan fa, idan aka jiƙa gero kwano 2, bagaruwa kwano 1, aka jiƙa shi, idan ya jiƙa sosai daga ƙarfe 6 na safe dare zuwa ƙarfe 6 na safe, in aka busar da shi sai a niƙa.
An ka shanya shi.
In aka shanya.
Yawwa, ya bushe.
Ya bushe.
Ehe, yawa.
Hausa sai a hankali.
Kun gane Hausan? In aka jiƙa ya kwana, aka shanya, idan ya bushe sai a niƙa.
Yawwa. A kai mareri a niƙe.
A kai Mare.
Mareri a niƙe. Mareri. Mareri.
Maredi.
Eh, a niƙe.
Wurin niƙa a niƙe. Idan aka niƙe shi sai a tankaɗe. Idan aka tankaɗe ya zama gari, sai ki samu tukunya ki ɗora akan wuta, sai ki ɗebi cokali 3 ko 4, ya danganta da girman cikinki, sai ki zuba masa ruwa ki gauraya.
Cikin ruwan zafi.
A ruwan sanyi.
Ruwan sanyi.
In aka gauraya sai a ɗebo tafasasshen ruwan zafi sai a zuba masa. In aka zuba sai a gauraya. Idan ya tsinke sai a ɗauke shi a sake maida shi kan wuta. Idan ya yi kauri sai a kawo madara sai a zuba, sai a gauraya. In tana da ƙarfi ta sa zuma, in kuma tana da ciwon suga ba za ta sa siga ba, sai dai ta sa madara. Mace za ta sha shi da safe, za ta sha da rana, za ta sha da yamma. In mace da ciki tana sha, ya fi komai abinci a jikinta. In mace kuma ba ta da ciki tana shayarwa, yana ƙara mata ruwan nono. In kuma mace tana zaune, in mace kuma ta yi sabon aihuwa, masu sabon aihuwa ana dafa musu shi, amma ana sa musu hulba. Matan da ta aihu da mai ciki ana samun garin hulba a sa musu, yana ƙara ruwan nono kuma yana gyara musu ruwan nono. Masu olsa haka ake dafa musu. Idan mace ta sha da safe, ta sha da rana da yamma, na sati 2 in ta sha, in Allah da ta rabu da alsa. Wannan yana da kyau sosai da sosai, ya kamata ku yi shi. Za ku ga, assalamu alaikum, wasu ma suna yin robansa na sayarwa. Sai me?
Eh malam, sai na sanyi.
Sanyi.
Eh, har tana jin wani abu a cikin mara ta kawai dan camuka haka cikin mara.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kuna ji na? Idan maganin sanyin mara zai baku wahala, kuna ji? Sannan kuma na biyu, garin nan naga baku da gwanda.
Malam, muna da Malam, akwai ta cikin gidaje.
A babu. To waye zai daji a cire masa na gidansa? Shine matsalar ai. Ha? Akwai wani bishiya, ku saurara mana. Zan yi fatiya in tafi ba. To ku zauna. Ku zauna, kun shiru mana.
Kun shiru, lasfikan ma ba ku bari a ji, duk kun yi tsatsaye, a zauna.
Ku zauna mana, kun shiru. Kuna ji na? Matan da take da ciwon mara, kuna ji? Abubuwan da suke haifar da ciwon mara suna da yawa. Ko a bincike na likitoci, akwai wani abu da ake ce masa UTI, shine urinary tract infection. Akwai wani abu da suke ce masa PID, shine pelvic inflammatory disease. Akwai wani abu da suke ce masa fibroid, shi yana sa mace irregular menstruation, yawan zuban jini. Akwai wani abu da ake ce masa ovarian cyst, shine nan gefenta akwai na dama akwai na hagu, shine yakan sanya wa mace nan ɗinta ta ji kamar ana suka. Idan ta zo kuma tana da ciki, a in ta samu aure kuma ciki ba zai shiga ba, ma'ana bakin ya toshe, tube ɗin ya toshe. To wannan da ki je a farke ki a miki operation, akwai wani bishiya na gidan masu kuɗi, wani dogo. Waye gidanta akwai gate a nan? Yawanci gidan da akwai gate akwai wani dogo haka. Yawanci ana cewa bishiyan Abuja. Yawa shi. Kuna ji na? Wannan bishiyan kika samo sassaƙensa da saiwarsa, in kika tafasa shi kina sha, ko da kina da fibroid, in Allah ya yarda a sati 4, sati 4 suka ce ake sha, da kansa zai fita in Allah ya yarda. Sai kuma ganye guda ɗaya kuna da shi, ni ina ga a Najeriya ma bayan da suke da shi da yawa kamar garin nan. A nan jihar, nan garin ma da ya fi yawa, nan Jega. Ganyen ana ce masa cankafedra. Cankafedra da Hausa ana ce masa geron tsuntsaye. Geron tsuntsaye, kuna ji? Wallahi azim, a bahas ɗin da na yi ƙarshe, final research ina, Ba mu da ganye da magani wanda Allah ya sa masa albarka yake maganin cutan hepatitis B a cikin wata 6 kamansa. Ya yi maganin kidney stone, ma'ana tsakuwar koda ba sai an farke ki ba, ya fasa ya fitar da shi. Tsananin ciwon mara da mace take da shi wadda har ya hana ta aihuwa. Sannan da matan da take da ciwon diabetes, da matan da take da ciwon hawan jini, da matan da take da arthritis, da matan da take da matsala na yawan ciwon kai. Shankafedra geron tsuntsaye 200 gram ɗinsa, danƙe hannu ki kama haka, hannu haka, ki samo pure water guda huɗu ki tafasa. Ko kina da yaro da yake fitsarin kwance, ki bashi na sati 2 zuwa sati 2, insha Allah ya daina. Kuma duk matan da take ciwon mara, in ta dafa shi da shi da tafannuwa da citta, ko aihuwa ne ba ta yi, ta rabu da shi.